Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar kashi na 7. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a cikin wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tun ranar da Hajiya da Umma suka da gidan suka shiga taitayinsu, don ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba kwanakin baya, don a nasu tunanin Alhaji ya sake su ne ba su sani ba. Kullum da sassafe suke zuwa gaida Inna, abin da ba sa yi da har wani shiri suka tsiri da Momi duk da na munafurci ne. Yau kam Intisar na zaune gaban Inna tana mata hira, Inna ta ce, "Yauwa wannan yaron Faruk ya zo ya same ni jiya da daddare. Wai yana so ke da Zainab ku je gaida mahaifiyar shi." Intisar ta furfuto da ido ta ce, "Kai, Inna sai kika ce masa me?" Eh, na ce ranar Juma'a ya zo ya kai ku, gobe kenan. Intisar ta haɗe rai ta ce, "A'a, ni babu inda zan je. Ke kin ga hakan ya dace? Saboda gantali kawai sai na kwashe jiki na je gidansu." Nan da nan Inna ta haɗe rai ta ce, "To idan ya zo goben kar ki bi shi." Intisar ta miƙe ta fice daga falon tana cewa, "Ni kam babu inda zan je." Tana komawa sashin su ta faɗi ma mominta. Momi ta ce, "A'a, ko da ma za ki je gidan nasu ba yanzu ba, sai lokacin da ya dace." Da yamma ranar Faruk ɗin ya kira ta, da kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta ɗauka don ta ji haushinsa sosai. Ana ta tunanin abin bai dace ba, ya ce zai kai ta gidansu bayan ba a yi maganar komai ba tukunna. Bayan sun gaisa yake ce mata Inna ta yi mata magana, ta ce eh, amma babu inda zan je. Ya murmushi ya ce, "To ai shi kenan ƙanwata." Nan da ya dinga mata hira har ya ce mata zai je masallaci don lokacin sallah ya kusa. Da daddare Zainab ta shigo falon su, Intisar ɗin ta ce, "Ke wai Inna ta ce gobe Faruk zai kai mu wajen mominsa." Intisar ta ce, "Eh, amma babu inda zan je." Zainab ta ce, "Saboda me? Ke kin ga hakan ya dace?" Intisar ta tambaye ta tana jiran amsa. Zainab ta ce, "To me a ciki idan mun je gaida maman shi? Ni dai ban ga rashin dacewar hakan ba wallahi." Intisar ta miƙe ta ce, "Ke kya iya zuwa, amma ni kam ba zan je ba." Zainab ta shiga ɗaki ta taɓe baki ta yi gaba abinta. Washegarin ranar Juma'a Inna ta zo sashen su wajen ƙarfe 11 tana kwance tana kallo, Momi kuma tana bedroom. Inna ta shiga falon tana cewa, "Ke wai wace irin yarinya ce? Za ki bar bawan Allah tun ɗazu yana jiran ki. Wani irin wulakanci ne wannan, na aiko a kira ki ya fi sau 50 sai ki ce min kina zuwa." Intisar ta taɓa baki ta ce, "Ko ma dai sau nawa ne, ni dai ki rabu da ni, Inna babu inda za ni fa. A uwar taki ta wure miki kunne ki ce min ba za ki ba kenan." Da sauri Momi ta fito ta ce, "Maza ki shirya ku je, ni ban hana ta ba Inna." Dolenta ta shirya cikin atamfa jabar red color. An mata ɗinkin riga da siket. Dama ga ta fara sosai, sai ya amshe ta ta ɗanyi kwalliya. Ta yi kyau sosai, sannan ta ɗauki hijabin ta har ƙasa. Ta fito falo ta ce, "Momi, na tafi." Momi ta ce, "Ki kama kanki kuma ku tafi da Isa. Sannan ki turo min Zainab ɗin ita." "Ai da ita za mu, Momi." Momi ta ce, "Eh, na sani." Tana fita ta yi sashen su Zainab ta haɗu da Khadija a bakin ƙofa tana ɗauraye kofi. Ta yi mata wani irin kallon banza sannan ta ce, "Amma dai kin yi ɓatan hanya ne ko?" Ta yi jim sannan ta ce, "Momi na ke kiran Zainab." Aliyu ne ya fito yana duban ta ya ce, "Fita daga nan," cikin tsawa. Zainab ta fito da sauri ita ma ta shirya cikin wani material ja. Ta ce, "Ga nan zuwa Intisar, gidan uban wa zaki?" Aliyu ya tambaya yana kallon Zainab ɗin. "Inna ce za ta aike mu gidan ƙawarta wai." Bai sake cewa komai ba ya shige ciki kawai. Hajiyarsu kuwa tana sashen Umma suna tseguminsu da suka saba. A tare suka je sashen Inna da Zainab ɗin bayan ta je kiran da Momi take mata.
Ita ɗin ma ja mata kunne ta yi a kan su kula da kansu. Ashe Faruk ɗin ma ba zai zo ba, Inna duk ta bi ta a zalzale su. 11:30 ya shigo gidan. Suka gaisa sannan Inna ta ce, amma dai da wuri za ka maido su ko? Ya ce insha Allah Inna. Ita dai Intisar haɗe rai ta yi ko kallon sama ba ta yi ba. Har bakin ƙofa ta rako su sannan ta koma. Sai da suka hau kan kwalta sannan ya fara hira da Zainab. Ita dai jin su kawai take sai wayanta da take ta daddannawa. Tafiyar kusan minti 30 suka yi sannan suka iso gidan nasu. Ya yi hon aka buɗe gate ya shiga ya fakin sannan ya buɗe masu ƙofa suka fito. Ta ganin gidan kasan lallai mahaifinsa mai kuɗi ne sosai. Ƙanwarsa ya kira ta fito da ganinta ba za ta wuce su ba ta yi musu sannu da zuwa. Ta shiga da su ciki da fara'arta har falon mahaifiyarsu ta yi musu iso sannan ta nuna musu kujera su zauna. Ta cika su da drinks da kayan ciye-ciye. Ba ɗau lokaci ba mahaifiyar tasu ta shigo falon suka sauka har ƙasa suka gaishe ta ta amsa da fara'arta tana musu sannu da zuwa sannan ta ce su yi zaman su akan kujera. Zainab ta ce nan ma yayi momi. Ta ce a'a dan Allah ku yi zaman ku nan ba baƙon waje ba ne. Da kyar dai Zainab ta zauna kan kujera amma Intisar ta ki zama hakan ya sa ta gano momi ta gano ita ce Fatima. Nan dai ta tambaye su ya mutanen gida suka amsa mata da duk suna lafiya. Ba jima ba Faruk ya shigo ya ce wai zai wuce masallaci ta yi masa Allah ya kiyaye hanya sannan ya wuce yana kallon Intisar amma bata bari sun haɗa ido ba sai da suka fara yin sallah sannan aka cika su da abinci. Kusan kala huɗu ita dai Intisar ta kasa sakin jikinta. Ga kunyar momin da take ji ganin hakan ya sa momin ta ba su waje ta shiga ciki a tare da ƙanwarsa Ummi suka ci abinci. Yarinyar na da kirki sosai. Suka dinga hira kamar da can sun san juna. Ƙarfe 2 Faruk ya shigo gidan. Ummi ta kai masa abincin shi ɗakinsa sannan ta da suka ci gaba da hirarsu akan makaranta da suke yi. Sai da Faruk ya da falon sannan momi ma ta fito. Nan dai aka dinga hira amma ban da Intisar. Sai dai kawai ta yi murmushi. Ƙarfe 3:30 ya ce zai maida su gida saboda traffic. Momi ta shiga ciki ta haɗo musu tsaraba mai yawa. Tun daga kan atamfa har zuwa sabulai da omo da kuma sarƙuna na fashion masu kyau da kuma after dresses. Ummi ma ta shiga ta haɗo musu nata tsarabar ta kayan makeup da turarruka kala-kala. Intisar ta ce mun shiga uku Zainab don Allah ki ce ma Faruk ya ce su rage sun yawa. Wallahi Zainab ta yi banza da ita suka dinga godiya kawai. Har kusa da motar suka raka su sannan ya ja mota suka bar gidan. Ganin ya yi fakin a wani supermarket ne ya sanya Intisar ta ce, me za mu yi a nan? Ya ce wannan ba matsalar ki ba ce. Sannan ya shiga ciki wani tsarabar ya ƙara haɗo musu sannan ya siya ma Inna malt katan ɗaya da Peak Milk Holland. Aka zo aka zuba kayan a cikin boot sannan suka bar wajen. Ana gama sallar la'asar suka iso gida ya firfito musu da tsarabar tasu. Zainab ta buɗe baki tana kallon shi ta ce, me yasa za ka ɗaura a kanka nauyi haka ya Faruk? Ya ce ni dai ku shiga da su ciki zan je masallaci na yi sallah yanzu sai na dawo. Kulsum ce ta taya su suka dinga jidar kayan suna zuwa sashen Inna da su. Shi ma don gulma ta yakan amma ba don saboda Allah ba Kulsum ta taya su. Aliyu suka tarar zaune a falon Inna ta miƙe cike da ɗoki ta ce kar da ya kun dawo. Inna ta mata alama ta yi shiru, Intisar ta mata alama ta yi shiru saboda Aliyu da ke zaune. Haka ma Zainab da ta ɗaura hannunta a baki alamar Inna ta yi shiru. Inna ta ce ayyo haka ne fa. Aliyu ya ce ina suka je? Da sauri ta ce gidan Hajiya Maimuna na aike su. To wannan kayan miya ka cikin in'ina? Inna ta ce eh ai ita ce ta ba da a kawo min mana. Dan ya shiga bubbuɗe ledojin yana kallon kayan baki buɗe. Inna ta maza ta ce maza ku je can wajen Zainabu. Gani nan zuwa.
Da sauri kuwa suka juya suka bar wajen. Sannan Inna ta dinga kwasar kayan tana shiga da su ɗakin ta, Aliyu na binta da kallo. Yanzu har da Maltina aka kawo min, Inna ta ce Allahu Akbar, har da madara ma ni Rahama. Amma mutanen nan an yi mutanen kirki. Ali ya buɗe baki yana kallon ta, sai ka ce wacce bata taɓa shan madara ko Maltina ba. Ita fa duk wata Abba yake jido mata su da yawa, amma ko sati 2 baya yi take shanyewa da yara. Kai Allah ya shi ma wannan yaron albarka. Ali ya dube ta ya ce wani yaro? Ta ce auna manta, Allah ya shi ma Maimuna albarka zan ci, ko da yake ma duk ɗaya ne. Dan da ɗanta ya dawo daga waje ne ya yi min tsaraba. Aliyu ya taɓa baki ya jawo abincin gabansa zai fara ci aka yi sallama. Faruk ya shigo falon. Bayan Inna ta amsa da ƙarfinta miƙewa ta ta rasa inda za ta sa shi. Sai ca take sannu da zuwa ɗan albarka. Ya nemi waje ya zauna ya gaida ta cike da jin daɗi sannan ya ba Aliyu hannu suka yi musaba. Da ɗan fara'arsa Aliyu ya karɓa don bai san shi ba. Inna ta miƙe ta buɗe firij ta jido masa lemo kusan kala huɗu da ruwa. Roba uku ta dire masa a gaban shi. Tana tambayar sa ya hanya sannan ta shige ciki ta fito da cincin da alkaki bakin nan nata ya ƙi rufuwa. Godiya ya dinga mata don yana jin daɗin yadda Inna ke nan nan da shi. Ko za ka ci abinci ne? Bari na kawo maka cokali ku ci tare da Aliyu. Wannan shi ne Aliyu jikana da nake baka labari. Dariya ma abin ya ba Aliyu, ta ɗauko cokalin ta saka masa ta ce su ci tare. Aliyu bai yi musu ba ya sauko yana cewa ki dai yi a hankali kar ki faɗi a wannan ɓarin jikin da kike yi. Bata ko tanka mishi ba ta ce wannan shine Faruk saurayin Intisar. Ai na san baka san shi ba, Haisam ne ya san shi. Ɗago kai Aliyu yayi yana kallon shi, nan da nan ɗan fara'ar da ke fuskarsa ya ɓace. Inna ta ce to ku ci abincin mana kar ya wuce. Ajiye cokalin hannunsa ya fuskar nan tashi a yatsune ya ce ya dai ci, amma ni wannan ba isar mu zai yi ba. Faruk ya ɗago yana kallon shi ya gane nufin shi don haka sai ya murmushi ya ce to ni bari na ci tunda baƙo ne ni. Da sauri Inna ta ce eh hakan ma ya yi, sai ya haƙura a yi na dare. Haɗe rai Aliyu yana kallon Inna ya ce kamar yana jira kamar ya na jira na dare, ban gane nufin ki ba. Inna ta miƙe ta taɓa baki haɗe da cewa mai da wuƙar nan, sannan ta shige ɗaki sai ga ta ta fito da garin rogo da siga ta zube masa a gaban shi ta ce ka ɗebo ruwa a famfo ka jiƙa ka sha, don ruwan kenan na kwaso wa Faruk. Takaici ya hana Aliyu cewa komai sai bin Inna da yake da kallo har ta koma ta zauna tana ci gaba da hirarta da Faruk. Shi kanshi Faruk abin ya ba shi dariya sosai don har sai da ya ɗan dara. Can sai Aliyu ya tura Faruk garin ya ce shi da ya kwaso yunwa har haka ya shigo sai ya haɗa ya sha, ni kam ba na so, ya faɗi a wulaƙance yana duban Faruk ɗin da har yanzu murmushi yana fuskarsa. Sallama Haisam ne ya sanya Inna ba ta tanka mashi ba, Inna ta amsa da murnarta ta ce yauwa yaron kirki. Sannu da zuwa, shigo ka taya ni gode wa Faruk abin arzikin da ya min. Haisam ya shigo suka gaisa da Faruk da fara'a sannan ya gaida Inna da bakinta ya ƙi rufuwa. Ya ce kin ga Inna, bari na ci abinci tukunna, yunwa nake ji. Idan ya so in na gama sai na taya ki murna. Faruk ya duba Haisam ya ce bismillah ka zo mu ci wannan dan ni ba wani yunwa nake ji ba. Nan dai Haisam ya zauna suka fara cin abinci da Faruk ɗin suna hira. Inna na tsoma musu baki. Haisam ya dubi Aliyu da ya ƙura wa TV ido ya ce, ya dai Bros lafiyanka, kar da yau ma baka je clinic ɗin ba. Aliyu ya watsa masa rara a fusace ya ce malam ka rabu da ni. San sa ido kawai. Daga Haisam ɗin har Faruk suka kwashe da dariya, Inna na taya su har da kwanciyarta. Aliyu ya kuli matuƙa amma bai sake cewa komai ba illa haƙoransa da ya riƙe. Fuskarsa ta tamke har dai suka gama cin abincinsu sannan Inna ta ce idan ba su ƙoshi ba ga gari su jiƙa. Faruk ya ce a'a ya ƙoshi ya kama Haisam. Na Inna ta fara jawabinta tana washale haƙora.
Ta ce ka ga Haisam ɗazu Intisar sun je gaida maman Faruk, suka yi tai musu shatara ta arziki, bari na kwaso maka ka gani, gaskiya gidan mutunci ne wannan gidan. Na inna ta dinga jido ma Haisam kaya yana ta yabawa da ƙara taya innar tashi godiya. Ido Aliyu ya zuba mata yana kallonta cike da mamaki. Ɗazun nan ta ce masa ƙawarta ta ba da a kawo mata, yanzu kuma ta ce daga gidan su Faruk. Dama gidan su Faruk ɗin suka je, kaga har kwalin Maltina fa Haisam. Kai ni dai banda bakin gode maka Faruk, Allah dai ya yi maka albarka. Ya daɗa buɗi, ta faɗi tana kallon Aliyu baki har kunne, ta ga yana mata wani kallon rainin wayo. Yana girgiza ƙafa ta juyo tana kallon sa da kyau ta ce, me kake kallo na haka? Ka taɓa kawo ko da gwangwanin madara ɗaya ka kawo min gidan nan ne, bari Maltina? Kuma dan yanzu na samu shine kake mun baƙin ciki ko? To ahir ɗanka, Allah ya fi ka har gwanda Haisam duk sati yana yi min tsaraba, amma ban da kai dan baƙar rowa irin taka. Ta jiyo tana murmushi ta ci gaba da shi ma Faruk da Haisam albarka. Sai yan uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.